Gwamnatin Najeriya za ta kafa asusun ba da tallafi da zarar an samu faruwar annoba ko ibtila'i. Ƙungiyar Ci Gaban Gobir a jihar Sokoto ta buƙaci gwamnatin jihar da ta tarayya da su ƙwato gawar Sarkin Gobir domin sake yi masa sutura. Zimbabwe za ta yanka giwaye 200 don rabawa talakawan ƙasar da ke fama da yunwa. Ga labaran kamar yadda suke. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta samar da asusu na musamman don ba da tallafi a duk inda annoba ta kunno kai don taimakawa 'yan Najeriya da ambaliyar ruwa da sauran masifu suka shafa. Shugaban ya yi wannan bayani ne lokacin da ya ziyarci jihar Borno domin jajantawa gwamnati da al'ummar jihar kan ambaliyar ruwan da ta shafe wasu sassan jihar sakamakon ɓallewar madatsar ruwa ta Alau. Shugaba Tinubu ya kuma ce samar da asusun ya zama dole saboda rashin tabbas na sauyin yanayi da ya zama abu mai rikitarwa, kuma wurare da dama a ƙasar suna fuskantar barazanarsa. Ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta haɗa kai da ɓangarori masu zaman kansu don kafa wannan asusun. Gwamnatin tarayya ta sake tabbatar da ma'aikatan gwamnati cewa bayanan da ke cikin tsarin albashi na IPPIS suna nan cikin tsaro kuma ba su samu kowace irin matsala ba. Ta cikin wata sanarwa da ofishin babban akanta na ƙasa ya fitar ta bankin daraktan yaɗa labarai da hulɗa da jama'a Bawa Mokwa a Abuja, ta ce hakan ya biyo bayan wani rahoto da ke cewa sashen tsarin albashi na IPPIS da ke shafin yanar gizo na ofishin babban akanta na ƙasa ya faɗa hannun masu kutsen yanar gizo da ba a san ko su wane ne ba. Rahoton ya kuma ce bayanan ma'aikata da aka adana a shafin yanar gizo na tsarin IPPIS wanda ke ƙarƙashin ofishin babban akanta na ƙasa suna cikin haɗari saboda kariyar tsaron shafin yanar gizon ta ƙare kuma ba a sabunta ta ba tsawon shekara guda, ikirarin da gwamnatin ta musanta. Ƙungiyar Ci Gaban Al'ummar Gobir GDA, wadda ke wakiltar dattawan al'ummar Gobir a jihar Sokoto, ta yi kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Sokoto da su samar da dukkan kayan aikin da suka dace domin ƙwato gawar Sarkin Gobir da aka kashe don yi masa sutura yadda ya kamata. Da yake jawabi ga manema labarai a Kano, mai magana da yawun ƙungiyar, Farfesa Ilyasu Yusuf Gobir, ya nuna takaicinsa game da matsalar tsaro da ake fama da ita tare da zargin rashin ɗaukar mataki daga ɓangaren gwamnati. Ya kuma jaddada buƙatar gaggauta ɗaukar mataki don ganin an ƙwato gawar basaraken tare da magance manyan matsalolin tsaron da ke addabar al'ummar Gobir. Farfesa Ilyasu Yusuf ya ƙara da cewa mutanen Gobir sun nuna haƙuri da juriya a cikin waɗannan hare-hare da rikice-rikicen da ake fama da su, amma haƙurinsu na gab da ƙarewa. Gwamnatin jihar Zamfara ta sake jaddada ƙudurinta na kawo ƙarshen ta'addanci nan ba da jimawa ba, musamman irin hare-haren da Bello Turji da muƙarrabansa ke kai wa sassan jihar. Gwamnan Dauda Lawal, wanda ke bayyana hakan, ya ba da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za a kama ko kuma kawar da Bello Turji daga doron ƙasa. Gwamnan ya bayyana haka ne a gidan talabijin na Channels cikin shirin Politics Today lokacin da ake tambayar shi game da yiwuwar kawar da wannan ɗan bindigar. Gwamna Lawan ya ce tare da haɗin gwiwar da kuma gwamnatocin jihohin ke da shi da kuma hukumomin tsaro, yana da tabbacin cewa nan ba da jimawa ba za a kawo ƙarshen Bello Turji. A cewarsa batu ne na ɗan lokaci. Shugaban hukumar kula da gandun daji a ƙasar Zimbabwe, Tinashe Farawo, ya tabbatar wa gidan talabijin na CNN shirin gwamnatin ƙasar na yanke giwaye 200 domin ciyar da mazauna ƙasar da ke fama da yunwa. Tinashe Farawo ya ce za su yanka giwaye 200 duba da ƙaruwar harin da mutane ke fuskanta daga dabbobi da kuma ƙarancin abinci da ake fama da shi mai tsanani. Jami'in ya kuma ƙara da cewa giwayen suna haifar da mummunar rikici a cikin al'umma ta hanyar kashe mutane, kuma ko a makon da ya gabata sai da giwa ta kashe wata mata a arewacin ƙasar, a don haka matakin yanke giwayen zai rage faruwar hakan. A cewar kafofin watsa labarai na cikin gida, a bana kawai akalla mutane 30 ne suka halaka sakamakon arangama tsakaninsu da dabbobin daji, musamman giwa, a sassan ƙasar. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su da aka rigaya aka saurara. Tun da farko dai kun ji cewa gwamnatin Najeriya za ta kafa asusun ba da tallafi da zarar an samu faruwar annoba ko ibtila'i. Ƙungiyar Ci Gaban Gobir a jihar Sokoto ta buƙaci gwamnatin jihar da ta tarayya da su ƙwato gawar Sarkin Gobir domin sake yi masa sutura.
Zimbabwe za ta yanka giwaye 200 don rabawa talakawan ƙasar da ke fama da yunwa. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.